أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau ‘yan uwa, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabta da matsala ta basir mai tsiro ko basir mai fitar baya ko mai kumbura dubura ko basir wanda yake tsatstsaga dubura ko wanda yake fitar da jini, to insha Allahu wannan fa'ida idan mutum ya haɗa yana amfani da ita, ana samun waraka, ana samun biyan buƙata. Idan basir ɗin tsiro ya yi maka, zai koma da yardar Allah. Idan kuma ya zazzago da duburan ne, a hankali in kana amfani da shi, insha Allahu tana komawa. Idan duburar taka tsatstsagewa ta yi, ita ma tana dawowa daidai. Sannan ko da jini duburar taka take fitarwa, insha Allahu in ana amfani da wannan maganin duk ana samun waraka, amma da izinin Allah. Abubuwan da ake buƙata su ne: da farko za a nemo man zurman, ana samun sa a Islamic chemist. Sannan abu na biyu za a nemo man simsim, shi ma za a samu a Islamic chemist. Sannan abu na uku shi ne za a nemo man habbatus sauda. Wannan su ne abubuwa guda uku da za ka nema. Za ka samo su kowanne quantity yawansu ya zama ɗaya, sai ka haɗe su a cikin wata kwalba ko wani mazubi mai kyau. Za ka samo auduga ne, auduga irin wacce masu kemis suke amfani da ita. Za ka samo ta duk lokacin da za ka kwanta bacci, bayan ka tsaftace duburar taka, za ka samu wannan auduga sai ka dangwalo wannan mai sai ka yi matsi da shi a duburanka. Ina fata an fahimta. Za ka dangwalo wannan mai da ka haɗa da wannan auduga sai ka yi matsi da shi a duburanka zuwa da safiya, sai ka cire shi, sai ka sa ruwan ɗumi ko ruwan sanyi sai ka wanke. A riƙa maimaita haka kullum har gurin ya koma. Insha Allahu kana yi a hankali a hankali za ka fuskanci gurin yana komawa kamar yadda yake da. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ƙare mu da lafiya. Sannan uwa kar a manta a yi like idan an amfana, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description da ma link na sabuwar channel namu mai albarka, ku shiga domin ku yi mana subscribe. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.